Jama'a, menene sharuɗan karɓar addu'a da zai sa duk in ka roƙa Allah ya baka? Ka cika waɗannan sharuɗa. Idan baka cika waɗannan sharuɗa ba, sai ka rinka zagawa ka ce wane kamun addu'a, wane kamun addu'a, wane kamun addu'a. To ko ka yi Allah ba zai karɓa, ko wani ne yayi Allah ba zai karɓa ba, saboda Allah yana da matsala da kai ne. To ko wani ya ce ya maka, shi kuma Allah ba zai maka ba, don ya san kai ne mai cin amfani. Don haka ka je ka gyara matsalar kawai, ya zama Allah zai maka. In kana da matsala da Allah sai ka ce kai ba za ka roƙa ba, wani ya roƙa maka, to ai amfanin abin da za a roƙa man kai ne za ka samu, shi kuma Allah ya ce ba zai baka ba. Don ka gara ma ka bar shi kawai, ka gyara matsalarka da Ubangiji, sai ka roƙa da kanka ya maka, ko kuma ka sa wani ya yi maka. Amma baka gyara matsalar ba, ko ka je ka roƙa ko ka sa wani ya roƙa, duk ɗaya ne. Sharaɗi na farko shine al-ikhlas. Mu koma can karatun farko. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Abdullahi dan Abbas, kaga idan sa'alta fas'alillah, in za ka yi roƙo ka roƙi Allah. Sharaɗi na farko wannan shine duk karantarwar malaman sunna a duniya akan mutane su riƙe Allah shi kadai idan sun zo addu'a. Duk wanda kaga ya haɗa Allah da wani ya roƙa kuma Allah ya bashi, to wannan Allah Maɗaukakin sarki yana masa istidraji ne, wallahi sai ya shiga wuta. Duk mutumin da yake roƙon wani ba Allah ba, to Allah ne ya alkawari ya ce wallahi sai ya sa shi a wuta. Shine ma'anan wa man adallu mimman yad'u min dunillah man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamati wa hum an du'aihim ghafilun wa idha hushira an-nasu kanu lahum a'da'an wa kanu bi ibadatihim kafirin.
ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب لهم إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون.
Kuma duk wanda yake roƙon wani ba Allah ba, to Allah Maɗaukakin sarki ba zai karɓa ba, kuma Allah zai sa shi a cikin wutar jahannama. Addu'ar ta banza ce. Fad'u wa ma du'a'ul kafirina illa fi dalal.
قالوا فادعوا وما دعاء الكافرين إلا في ضلال.
Inna ma yataqabbalu Allahu.
قال إنما يتقبل الله من المتقين.
Allah yana karɓar addu'a ne daga wurin masu takawa, waɗanda suka san Allah ne kaɗai ya cancanta a roƙe shi. Shi sa Allah ce fad'u Allah mukhlisina lahu dina walau karihal kafirun.
فادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون.
Ko kafirai sun ki, ashe ya nuna allazi la yad'u Allah mukhlisan lahu din fa innahu minal kafirin. Duk wanda yake roƙon Allah kuma ya haɗa shi da wani a cikin roƙon, to wannan kafirci ne. Shine in ka zo roƙo ka ce Allah ka yi mun, kuma sai ka kira sunan wani shi ma ya yi maka, ko kuma ka ce Allah Maɗaukakin sarki ya yi maka, kuma sai ka faɗi wani wanda ba Allah ne ya ce maka in za a roƙa a ce saboda shi ba, sai ka ce saboda alfarman wane ko saboda albarkar wane, kuma ba Allah ne ya ce maka shi ɗin yana da albarkar ba, saboda duk wanda suke da albarka Allah ya faɗi sunayensu. Duk wanda in an zo roƙonsa sai an faɗi sunansa, Allah ya faɗi sunayen. Wasu su sunaye ne alaramma. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha.
ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها.
Na'am.
وذروا الذين يلحدون في أسمائه.
Me za a musu?
سيجزون ما كانوا يعملون.
Allahu akbar. Allah ya ce Allah yana da sunaye masu kyau. Duk wanda yake da suna bai kai sunan Allah mai kyau ba, bai kai sunan Allah kyau ba. Sai Allah ya ce fad'uhu biha, don haka da su za ku roƙe shi. Yanzu akwai wani amsa ko satar amsa da kake so akan addu'a da ta wuce Allah ya ce fad'uhu biha, ku roƙe shi da su. Wa ya faɗi wannan?
Allah.
Shi Allah wato abin da yake so shine idan za ka roƙe shi sai ka ce ya Allah ka yi mun don kai. Akwai wanda ya isa ne kamar Allah? Shi ne ma'anan fad'uhu biha, ya Allah ka yi mun don kai. Ya Allah mai ba da arziki, ina neman arziki, ka yi mun don sunanka ne mai arziki. Ya Allah mai ba da baiwa, ina neman baiwa ta kaza, ka yi mun don sunanka alwahabu. Ya Allah ina neman arziki, ka yi mun don sunanka arrazzaku. Ya Allah ka ƙara mun ilimi don sunanka al'alimu. Ya Allah ka ban mulki don kai ne malikul mulki, tu'til mulka man tasha. Saboda Allah madaukakin sarki duk abin da kake so ɗin nan akwai sunan da ya dace da shi. To sai ka roƙe shi da alfarmarsa shi kansa. To nan ne Allah zai ji ka san mun isa, to an baka.
Kuma wannan ya fi komi sauƙi wallahi. Duk wani wanda zaka kira sunansa, to kana so Allah in zai yi ne ya sauko ƙasa wajen wannan ɗin kafin ya koma sama. Amma in ka ce Allah ka mun don kai, to Allah yana sama kuma sunan yana sama, kuma Allah ya ɗaukaka, sunan ya ɗaukaka, sai Allah ya maka don kansa. Wannan shine asalin tauhidi na Ahlus sunna. Duk wanda ba Ahlus sunna ba zai gaya maka wannan ba, zai ce a ka dawo, in ka sauko ka ƙara saukowa, in ka sauko ka ƙara saukowa, in ka sauko ka zo har ƙasa akwai suwa ne ba. Wani ma in ya zo roƙo zai roƙi amwatun ghairu ahya wa ma yashuruna ayyana yub'athun. Wani kuma ya tashi roƙo ma hoto zai roƙa wallahi. Sai ga katon hoto sai ya zauna yana roƙonsa. Ga ubangijinsa a can sama yana ce ud'uni, ku roƙe ni, shi kuma yana roƙon wannan katon akan hoto. Shine Allah ya ce duk duniya ba wanda ya fi wannan bata, shine wa man adallu. Kai ka taba gani wanda ya fi wannan bata a duniya? Ya san yana da ubangiji kuma ya bar shi a can, ya zo yana roƙon wani a nan a jikin bangonsa, shi ya zo ya ajiye, kuma in ya gara ma zai iya yaga hoton, amma sai zo yana roƙonsa. Sai gaya mun me bambancin wannan da Abu Jahal, me bambancin wannan da Abu Lahabi? Jama'a, farkon sharaɗi na karɓar addu'a shine al-ikhlas, ka tsarkake Allah. Sharaɗi na biyu da zai sa a karɓi addu'arka shine ka roƙa kana ji da gaske Allah zai karɓa. Kar ka roƙi Allah kana shakka, to ya Allah ba mu kenan. Shi bai tsaya yana nuna da gaske ba ne Allah zai karɓa, a'a. Amma duk wanda kaga Allah ya karɓi addu'arsa, to ya nuna wa Allah da gaske Allah zai yi ne. In kana yi kana shakka, to in ce Allah ya ce waje kan ka shirya ka dawo, ce za ka yi ta yi ba karɓa ba, har yanzu baka shirya ba. Amma in ka shirya za ka yi da gaske, shine ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Sannan yana daga cikin sharuɗan da Allah zai karɓi addu'arka shine ya zama kai kana da tsarki kai ma kafin ka zo ka ce a baka. Kai waye? Ba za ka cika cikinka da haram kuma ka zo ka ce Allah ya baka ba. Saboda tun da ka ci haram, to ashe kana da hanyar samun kuɗi kenan, baka buƙatar na Allah. Ina fata kun gane. Ka ci haram, ka sa tufafi na haram, kuma ka zo ka ce Allah ya baka. A o in ka san da cewa Allah ne zai bayar, to ka zo da cikin ka ba komi sai na halal, sai ka ce Allah ya baka, sai ya kara maka. Amma in ka ci na haram, washe ka san akwai inda ake samowa kenan, ba sai na Allah ba, don ka je ka ci gaba da cin haram ɗinka. Kuna fahimta? Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wani ya zo duk da ya cika sharuɗan addu'a, ya kai yanda zai sa Allah ji tausayinsa, amma Allah bai ji tausayinsa ba saboda mat'amuhu haram, mashrabuhu haram, malbasuhu haram, wa ghudhiya bil haram, fa anna yustajabu lidhalik. Sannan yana daga cikin sharuɗan addu'a kar ka roƙi Allah mummunan abu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya roƙi Allah, Allah zai bashi malam yad'u bi ithmin wala qati'ati rahim. Mutumin da ya roƙi raba zumunci, Allah ka raba ni da wane, kuma yayansa ne, Allah ka shiga tsakanina da wance, ‘yar uwarsa ce, saboda kawai ya masa laifi ko yayi ba ni ba kai har abada, Allah ma ya raba ni da kai, to wannan Allah ba zai taɓa karɓa addu'arsa ba. Da mutumin da yake addu'ar mummunan abu, ya san abun laifi ne amma yana cewa Allah ya bashi, ya san abun sako ne kuma yana so Allah ya mai da shi cewa ya zama abu kaza kuma mummunan abu ne, Allah baya karɓar addu'an irin wannan. Jama'a, idan muka cika sharuɗan addu'a, Allah zai karɓa.